ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 17 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine ƙasar na 681 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Ko muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin manufofin na da'awarsa ta salafiya da yake da fatan Allah ida nufi, Allah ji kamala mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Idan ba manta ba, muna cin kitabun zakati, a inda karatu da ya gabata mun kwane a babu da ke babu karahiyatil hirsi ala duniya, babun da ke tattauna mana karhanci ko haramcin nuna kwaɗayi akan duniya. Mun kanta hadisai a wannan babun, amma muna cikin babun ne lokaci ya ƙure mana. A mun kanta hadisai da 'yan dama, hadisi ya kai guda nawa kenan? Mun kanta hadisi sun kai guda biyar kenan. Yau za mu tashi hadisin da malai ce haddasana Yahya ibn Yahya wa Sa'id ibn Mansur. An ga wajen ko? Malai ce qala haddasana Yahya ibn Yahya wa Sa'id ibn Mansur wa Qutaybah ibn Sa'id qala قال يحيى أخبرنا, وقال الآخران حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى واديا ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب، ويتوب الله على من تاب. إمام مسلم حدثنا ابن يحيى، مالا يحيى ابن يحيى باس wannan hadisi, wa Sa'id ibn Mansur, da Sa'id ibn Mansur, wa Qutaybah ibn Sa'id, da malam Qutayba dan Sa'id. Qala Yahya, malamin Muslim na farko a wannan hanya shine Yahya dan Yahya, yake cewa akhbarana, asigatu tahammul kenan wajen koyon karatun malamin ya ce ko wajen karatu ya ce akhbarana. Wa qala al-akharani, da malam Sa'id bin Mansur da Qutayba dan sai su musu cewa suka yi haddathana Abu Awana, Abu Awana ya ba mu hadisi kenan. Dukkan su uku malamin su shine Abu Awana. An Qatada, daga Qatada, an Anas, daga Anas, kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce: law kana libni adama wadiyani min malin, da ce dan adam zai zama yana da kwari guda biyu ko kogi guda biyu na dukiya. A sauran suka zo suka bayyana cewa min zahabin.
Wata ƙara da fidda, da ce ɗan adam zai zama yana da kogi guda ɗaya na zinare, ɗaya na azurfa, labtaga wadiyan salisan, da sai ya nemi ya samu na uku kuma. A ce yana da wani kogi, wani tafki, wani kwari wanda yake zinare ne kawai, na ukun ma. Kaga dai ko da guda ɗaya ba iya cinyewa zai ba ko? To amma a ɗabi'a ta ɗan adam naturally, to in yana da wannan biyun zai so. Kaga ƙa'ida ma kenan, da zai zama yana da guda uku ma fa zai burin na huɗu ko? Da zai zama hudun kuma fa, wato dai kallazi ya akulu wala yashba'u. Sai annabi ya ce wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab. Ba abin da zai cike cikin ɗan adam in ba ƙasa ba. Kina akan me kenan? Ba abin da zai gamsa ɗan adam ya tsaya daga burin tara dukiya sai dai in ya mutu. Kun fahimta? Domin ai inda za a tasa maka nama ma zai iya cika maka ciki, ko ba ka ba ne ba? Naman kaza kai ta ci, kai ta ci, a samu kaman guda 50 a yanke maka, ce to bismillah, ba zai cika maka ciki ba? Zai cika. To amma abin da hadis ke nufi ne ba wai a zuba maka ƙasa ba, ƙasa ce kawai ka ji cikin ka ya yi tokare da ƙasa, ba wani motsi da za ka yi ƙasa. To wannan shine kawai zai sa ɗan adam ya dakata daga wannan buri ɗin. Wa yatubu Allahu ala man taba, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ansan tuba ga dukkan mutumin da ya tuba. Da wannan ne malam, daga wannan gaba ne malam ke sha kan cewa ashe tsananin kwaɗayi akan duniya ɗin, to lallai wannan abu ne wanda ke shari'a ta zargi wannan hali ɗin, kuma ko da ma ta hanyar halas ne ake tarawa ɗin. To in kuma dama ta zama hanyar haram ne, in ta hanyar haram ne aka ga haram ne tara irin dukiya ɗin. To ta hanyar da halasta ɗin ma ake ma magana. To naturally, kamar da kaji wani ya faɗa wannan, natural mafi yawan mutane haka suke. Kamar da muka da abin ga karatun da ya gabata, mafi yawan mutane a bisa wannan duniya suke ta kwaɗayin tara duniya. Amma akan samu ƙalil cikin mutane wanda su duniyar magudinta suke. Ana samun irin waɗannan mutanen, amma sun fita daga halin ɗan na naturality na ɗan adam, taka ɗan adam ne, sakamakon tarbiyya da suka samu ta ilimi, in ma dai ilimin nan na addini ko kuma ilimi dai musamman dai na addini. Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka mutum sai gane cewa duniyar nan ashe ba wajen zama ba ce, duniyar nan ba matabbata ba ce, akwai gaya da ɗan adam zai tafi zuwa gare ta. Sai ga mutum to ya koma a duniya yana ɗaukan abin da zai mai amfani ne kawai, tunda ya san barta zai. Ina fata kun fahimta. To wanda ya kai ga wannan mataki, za ga duniya ta bata ishe shi ba. Ina ganin kasa ɗin Malam Albani, irin short video da ake yankawa ɗin nan, an sa wani kasa yana faɗa cewa shi yanzu wallahi ba abin da zai da kuɗi. Dama abin da yake so yi da kuɗi da yake ta nema shine gina makaranta, ko ya je aikin hajji, ya gida, ya mota. To duk ya samu, to me zai da kuɗi? To kowa ke da irin wannan tunanin? Ai wani a lokacin zai fara ma. To shi ta dama abin da zai da kuɗi shi yayi. Makaranta ce ga ta an samu, yana da motocin shi, ko da ya rasu motocin shi sun kai guda biyar na jin, ko guda huɗu ne ko? Eh, uku, uku. Kaga akwai Camry ɗin nan, akwai dan guda biyun da wanda aka bi shi da ƴan uwata ɗin nan, kaga uku. Akwai kuma aska, ka suna da yawa. Eh, akwai aska, akwai kuma wannan yar, duk wannan dai suna cikin motocin shi, ai kayan shi ne wannan. Ina fatan fahimta. To akan samu wannan. Na taba na ga muku Abubakar Gumi shi ma ta faɗi wannan magana. Shi ya gama da duniya, ba abin da yake nema a duniya, shi yanzu mutuwa kawai ke jira kawai. Shi yanzu duk abin da ake a duniya shi yanzu ya gama. Duk abin da ake da duniya shi ya gama da ita. Kai, Allahu akbar jama'a. Kai, akwai mutane fa a duniya malam. Shi yanzu ya gama, ya tattara, yanzu shi yanzu kawai jira mutuwa kawai yake, abin da rige mai kenan. To kaga wannan, Allah kyauta. Za ga mutum da shekara 80 Amma zai iya ce kuɗin local government ko na ministry gaba ɗaya. To ɗan shekara 80, dan Allah me zai da kuɗi? Ɗan shekara 80 me zai da kuɗi? A lokacin ko abinci ba daɗi yake mai sosai ba, ba zai iya gudu ba, ba zai iya ba duk abin da ake da kuɗi sai. Amma dai wannan ɗabi'a ta ɗan'antaka, tunda bata samu shari'a ta hasken wahayi ba, bata samu shari'a ta kantarwa ba, sai zama ya fi saurayi ɗan shekara 30 kwaɗayin kuɗi. Ya fi shi hamma hamma, hauma hauma, a kamo nan yaki haram yaki halas. Ina fata kun fahimci wannan abun. Gaskiya ne wannan ɗabi'a ɗan adam ce, amma kamar na ce muku, akan samu ɗaiɗaiku sakamakon tarbiyya ta addini, duniya na suna ɗaukar gwada abin da suke buƙata ne su ba sauran kawai, wanda shine babi za mu karanta nan gaba insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Imam Muslim ƙara cewa qala haddathana ibn Musanna wa ibn Bashar qala ibn Musanna haddathana Muhammad bin Ja'far qala akhbarana Shu'ba qala sami'tu Qatada yuhaddithu an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول فلا أدري أشيء أنزل أم شيء كان يقوله مثل حديث أبي عوانة. Imam Muslim ce haddathana ibn Musanna, Malam Muhammad dan Musanna ba mu hadisi, wa ibn Bashar, da Muhammad dan Bashar. Qala ibn Musanna, malam shi farko ibn Musanna yake cewa haddathana Muhammad bin Ja'far, Muhammad bin Ja'far ba mu hadisin, qala akhbarana Shu'ba, Shu'ba ba mu hadisi, qala ya ce sami'tu Qatada, na ji Qatada yuhaddithu an Anas bin Malik, yana karanto hadisi daga Anas dan Malik, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kule na cewa fala adari a shay'un unzila am shay'un kana yaquluhu, sai dai ban sani ba wannan abin da annabi ke faɗa wani abu ne da aka saukar masa, ma'ana ƙur'ani, ko wani abu ne da ke faɗa, wato ba ƙur'ani wanda ake karantawa a sallah ba. Sai ce bi mithli hadithi Abi Awana, sai ya kawo wancan hadisi da ya gabata na Abu Awana wanda ya habi ne haska rawato daga shi Abu Awana din. Jama'a kun fahimci abin ko? To abin da ya ce maka bar mu karasa karatun hadisi sai ka fahimci haƙiƙanin me ana suke nufi ko. Malam ce qala haddathana Harmala ibn Yahya qala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab an Anas bin Malik radiyallahu anhu an annabi an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qala law kana li ibn adama wadin min dhahabin ahabba anna lahu wadiyan akhara ولن يملأ فاه إلا التراب والله يتوب على من تاب. Malaci har mana ɗan haiba da hadisi daga Ibn Wahab, shi kuma ce Yunus ya bashi hadisi ga Ibn Shihabin daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Yanzu wannan wata hanya ce daga Anas ba ta hanya kuma Qatada ba ko? Yace an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, annahu qala, annabi ya ce law kana libna adama wadin min zahabin, da ce dan adam zai zama yana da tafki guda ɗaya na zinare, ahabba anna lahu wadiyan akhar, zai so a ci yana don tafkin na daban kuma ya zama guda biyu kenan. Ba sai ka kiyasa haka zai ta wannan dogon burin. Walan yamla afahu illa turab, ba fa abin da ya cika bakin dan adam sai turbaya, sai ƙasa, wato ba abin da zai stofin din shi sai mene? Sai mutuwa. Wallahu yatubu ala man tab, sai dai Allah na tuba ga dukkan mutumin da ya tuba daga wannan tsananin kwaɗayi na duniya din. Malai cewa haddathani ya qalu haddathani Zuhair bin Harb wa Harun bin Abdullah qala haddathana Hajjaj bin Muhammad an ibn Jurayj qala سمعت عطاء يقول سمعت ابن عباس يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول لو أن لابن آدم ملء واد مالا لا أحب أن يكون إليه مثله ولا يملأ نفس ابن آدم إلا التراب والله يتوب على من تاب. قال ابن عباس فلا أدري أمن القرآن هو أم لا. وفي رواية زهير قال فلا أدري أم القرآن لم يذكر ابن عباس.
Malik ya ce haddathana Zuhair bin Harb, Malik dan Harbi wa hadisin nan, wa Harun bin Abdullah, da Harunu ibn Abdullahi, kala sun ce haddathana Hajjaj bin Muhammad, Hajjaj dan Muhammad ba hadisi an ibn Jurayj, ga Ibn Jurayj, qala ce sami'tu Ata yaqul, na ji Ata yana cewa sami'tu bana Abbas yaqul, na ji bin Abbas yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ana libni adama mil awadin malan, da ce dan adam zai zama yana da wani kwari, yana da tafki wanda yake cike da dukiya. Ruwa Anas ya ce min zahabin, ko na zinare da azurfa, la habba an yakuna ilai mithluhu, da ya so a ce, da zai so a ce akwai wani irin wannan tafkin na zinare din ko azurfa. Wala yamla'u nafsa ibn adam illa turab. Kenan ba abin da iya cika ran dan adam in ba ƙasa ba. Kamar ga muku kinaya akan mutuwa, in ba mutuwa ba abin da dakatar da shi. Amma in dai yana raye, idan ya samu wannan, goma na gaba yake hari, in ya samu wannan, goma na gaba yake. Kullum haka na ci dan adam haka ke tafiya. Sai annabi ya ce wallahu ya tubu ala man taba, sai dai Allah na ansar tuba duk wanda ya tuba daga mugun kwaɗayin san duniya. Qala ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa fala adari amin qur'ani huwa amla, ban dai tantance ba wannan karatu cewa law anna libni adama mil awadin malan, shin yana cin qur'ani ne ko a'a hadisi ne annabi ke karanta mana? Wa fi riwayati Zuhair, a cikin riwayat Zuhair yake cewa qala, ya ce fala adari amin alqur'ani, sai ce wa lam yadhkur Ibnu Abbas, bai ambaci Ibn Abbas ba. Kenan kaman shi a riwayat Zuhairu ta wannan magana bai jingina ta ga Ibn Abbas ba, sai dai wani wanda ba shi ɗin kuma ya tabbata ya jingina magana zuwa ga Abdullah dan Abbas. Za mu jira Abu Musa wadda bata sha bamban da ta Ibn Abbas ɗin ba, insha Allah ta'ala ita ce ta gaba. Mal
Wannan a wannan nuska namu ba su kawo hadisi Guda biyar ne ko suka kawo a wannan.
wanne? Zakaduwa zai zo kan shi, zai zo kan shi. Ai akan samu ƙetarewa kwankwan baya ne. مالك قال حدثني سويد بن سعيد قال حدثنا علي بن مسهر عن داود عن أبي حرب ابن أبي الأسود عن أبيه قال بعث أبو موسى الأشعري إلى قراء أهل بصرة فدخل عليه 300 رجل قد قرأوا القرآن، فقال أنتم خيار أهل البصرة وقراؤهم، فاتلوه ولا يطولن عليكم الأمد فتقسو قلوبكم كما قست قلوب من كان قبلكم، وإنا كنا نقرأ سورة كنا نشبهها في الطول والشدة ببراءة، فأنسيتها غير أني قد حفظت منها لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى واديا ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب، وكنا نقرأ سورة كنا نشبهها بإحدى المسبحات فأنسيتها غير أني حفظت منها يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون فتكتب شهادة في أعناقكم فتسألون عنها يوم القيامة. Imam Muslim ya ce haddathana Suwaidu ibn Sa'id, ya ce Suwaid dan Sa'id ba mu hadisi, qala haddathana Ali bin Musir, al dan Musir ba mu hadisi, an Dawud, daga Dawud, an Abi Harbin ibn Abi al-Aswad, daga Abu Harb ibn Abi Aswad, an abi, daga mahaifinsa, qala ce ba'atha Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda tica cikin sabon manzon Allah shine Abu Musa al-Ash'ari, ya aika ila qurra'i ahli Basra, zuwa ga makaranta mahaddata alqur'ani, masana na mutanen ƙasar Basara. Kun fahimta ko? Fadakhala alaihi mi'atu a thalathu mi'ati rajulin, sai mutum 300 suka zo wajensa. Ma'ana babban sahabi ne na manzan Allah, ya wayi gari ya zama su ne idanun duniya, su ne ru'usul a'lam, wato su ne asalin duniya a lokacin nan.
Kamar da Annabi faɗa dama ce ku koya, wasu za su koya a wajen ku, kuma haka za a ci gaba da koya ɗin. To sun waye gari daina suka ce ni, ya ce ni ne wane, sai an ɗaga kai da ana kallon shi. Inda ma lokacin yan ɗariƙa ne sai sun ga shashafawa. Wallahi tallahi dillalan sharri ba. To yanzu kai yanzu abu yanzu kai kana gano wani mashirmantan da ake bi ana ta kwakwarzantawa. Eh? Waye kama Abu Musa a cikin su? Mu a tsakanin mu da yan bida shine ku kawo hujja mu kawo hujja. Ku sai ku yi ta rantsuwa kawai, rantsuwa ku ba ta tasiri mu a wajen. Wallahi tallahi Shehu Tijjani ga Annabi da a banza. In za ka cika masal, ka cika zare da rantsuwa duk a banza ce, gama kawo hujja. A ina? Ina fata mai da to yanzu wali zan ce to ni ma na gan shi, in haka ne sai ce ni ma na ga annabin ko? Kai da na gani? Ni ma wali ne. Kawai shi kenan ko ba haka ba? Wannan ma sai ce to wallahi ma wali ne ma na gan shi. Ka saka kareta nawa ne? Ka tabbatar da naka? Sai ce Abubakar Goma ya gan shi shi ma. Ko ba haka ba? Sai samu liman masallacin ya ce ya gan shi shi ma. Da Allah, da Allah a daina lalata muku hankali yan bi yan dariƙa, da Allah ku yi masu tawaye ku rabu dariƙan nan wallahi. Wannan ya san ba abin da ya kawo duniya an ba sharri ba. Da shi da Tijjani duk abin kawo sharri, kuma ka je ka ba wani abin arziki da gani a cikin tarihinsu. Shi dai Tijjani ɗan buga gudun jabi ne. Duk inda ya je sarakunan garin sai sun kore shi. Ku je kanta tarihi ku gani. Saboda waɗanda shi ne duk inda ya sauka sai an kore shi. Daji ya koma akan samu wasu ɓata garin sarakuna ne masu a masu tsafe-tsafe suke zo su ɗan goyi bayan su a wasu abubuwa ɗin. Shi ma in ya san duk a gidansa ka fara faɗa da shi, da suka ga ya fara kawo zindiƙanci, ƴan uwan shi sun Muhammad suka fara faɗa da shi a garinsu, aka ce hasada suke mashi. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah kiyaye. Yanzu in dai nagarta ke sa mutum ya ga annabi kaza kaza, Abu Musa bai taba cewa ya ga annabi ba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ganin an inda zai a ga annabi bayan rasuwarsa, ina fatan fahimta, zai zama wannan abin ya zama wata daraja ce ko? Zai wuta ƙetare waɗannan sabon na manzon Allah, zai wuta ƙetare Abubakar Siddiq wanda ƙarshe ke cewa wa shauƙa ila rasulillah, yana wayyo kwaɗayin haɗuwa da manzan Allah nake fata da shi, ina zan samu dama haka. Abubakar yana wannan fatan, da yana gan shi ne zai sai ce ajiye ma mun haɗu mun gaisa. Wani wawan ma cewa wai annabi kullum suna tare da Shehu Tijjani kwana ba sa rabo darfa ta ainin. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan Abu Musa al-Ash'ari shine sai da annabi mai ban da bai kowa ba, cewa Abu Musa al-Ash'ari Allah baka sauti na Alƙur'ani irin sautin da ya ba Annabi Dawud da iyalan gidan Annabi Dawud. Ai jiya na makale ina jin ƙira'aka, sau karatun naka yayi. Tijjani an bashi wannan certificate din, in ya sha an bashi wannan certificate din, to ta ina samu wannan duk falololi in waɗannan bisu da suke ba. Abu Musa ya ce Rasulullah ai ban san kana mun makanta da ku a Muslim ma. Abu Musa ya ce wallahi Rasulullah ban san kana nan ba, ai wannan da na musamman zan maka karatun, wannan na yi normal ne, amma ban san irin ka suna wajen, ai da sai canza karatu ka ji asalin kira'a din, tunda ko kai in kana kira ka sa akwai lokacin da kai ma kira ka take daɗi, ko ba haka ba? Aha, ina fatan fahimta. Wannan a ala wa'annan sahabbai na manzon Allah ba wanda ya taɓa da'awa ya ga annabi, in kuma akwai a kawo mana yan damfara. Sai ku kawai yanzu wani tukururu kawai sai ya kare cewa wai shi ma jika annabi ne. Kowa zai damfar mutane sai ce shi ma jika annabi ne. Nan Zazzakin nan fa an san shi ga gidansa nan, duk dangin su ba da taɓa cewa shi jika annabi ne fa, amma wai daga ba sai aka ce wai shi ma jika annabi ne. Duk wanda ya tambar mutane sai damfar mutane jika annabi, shi jika annabi ne. Ina ma dai a ce ka ce kai jika annabi ne, sai aga kana aiki irin na annabi, amma sai aga kun yi hannun riga da ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ayyukan manzon Allah sun yi dama, kai kai ina kai hagu. Ina fatan fahimta. Su Allah dai shi kyauta.
A ce yanzu a ce wa kawai shi kenan, sai a zo sai wani kawai wani ɗan Maroko, wani buzu sai ya zo zauna. A ce to ga Annabi Muhammadu, wani baka taba kai ka ji. Wani buzu ne aka nuna wa gashin, to ga Tijjani nan, ga Niyasa nan, to ga kai Allah ma gashi nan da kanshi yana zauna kujerai shiru kuma matsiyaci. Wai shine Tijjani, shine ya shine wani, shine wani. Ba wanda yake da wannan abu, ba wanda isa a ce wai akala ce shine Annabi Muhammadu ko mun da a shiga Allah. Sahabbai ba su taɓa yin haka ba. Shi yasa kullum muke cewa muna da bambanci da yan bid'a. Ko da muke cewa Ahlus sunna wal jama'a, su ma suna cewa su ma Ahlus sunna, amma mu muke cewa sai mu ce ala fahami salafil umma. Mu yan salafiya ne, muna bin manhaji na salaf ne. Yaya salaf suka yi wannan abin, ya salaf suka gudanar da shi? Akwai cikin salaf wanda aka taɓa kalla aka ce shi annabi ne, ko aka ce shi Allah ne? Ina fatan fahimci wannan abin. Imam Malik magana ke cewa duk abin da bai zama addini zamanin annabi sahabbai bai ce har abada ba zai zama addini ba. Duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba ko, to har abada ba zai taɓa zama addini yanzu ba. Da haka har abada duk mutsu-mutsun da ku maulidi bai zama addini ba, ɗariƙa ba ta zama addini ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ka duba haushin da suke haushi, sun matsa sai an hukunta Malam Lawal, sun matsa. Ha, ku bari a zo a zauna mana. Abdul da aka hukunta ba sai da aka zauna da shi ba? To a zauna mana tukuna, kuma ai abin live, a sa kowa na gani, a sa a BBC ma, duk wani talabijin a kawo a sa. Wanda ya ji ya isa cikin malamai zo bismillah. Ko farfesan kama kama ne in ya isa ya zo, in Umar Kani ne ya zo, duk wanda zai zo ma dai bismillah ya zo a zauna din. Amma ba su iya zuwa su zauna din ba, sai kurace kurace. Eh wallahi mun fi ƙarfin mu zauna da shi. A tsoro ne, wallahi tsoro ne. Abu Jabbar da kuka san za bi akan ƙarya yake ba da wuri ku zo ba? Me yasa nan ba ku zo da wuri ba? Har ana samu ku gida da aikin hajji da mota kun kasa zuwa. Wai ba dan halasta ne a cikin ku ne wai? Ya kamata wani halarci mana, ko ba ka ba ne ba? A samu ne zama ce shi dan halas, dan dariƙa halasacce ne, ce bari ya zo sai ya kada shi. Amma ku tsakuna ta nuku-nuku kawai. Allah shi kyauta. Wayannan jama'a sahabban manzon Allah su ne abun koyi mu jama'a. Wai ku tsaya ku ji, idan ma ka kaddara ya kamata a yi koyi da su Tijjani da Inyasi, kuma ya kamata a yi koyi da ɗaliban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wane ya kamata mutum ya ɗauka? Sai a bar na annabi, sahabban annabi, a ɗauki sahabban Tijjani? Eh, ku kam na san ba ku da matsala da wannan amsa ɗin. Ku ƴan ɗariƙa ku ake wannan tambayar. A ko da ke ba mamaki, na gani zindiƙin ya ce wai inda Annabi Muhammad zai bayyana a matsayinka na musulmi, sai ka je wajen Annabi Muhammad, ka bar wajen ga shehin ka can, ce to an hore ka a harara. To Allah ya tsina halara kuwa. In duk annabi zai riƙe mu hannu na rara to ta ko ba ku ji shi ba ne? Wai da Annabi Muhammad zai bayyana gashi can kuma ga shehinka, sai ka zo wajen Annabi Muhammad wai sallallahu alaihi wasallama, wai daga nan an fidda kai daga harara. Ko uwa ce ce ma ita dai hararar, Allah tsine mata kuwa. Ba dai annabi zai riƙe ni ba? To wai duk taki duk ina muke nema ne wai? Ai shi ne in annabi ya sa kafa mu sa kafa. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Ku yi tarki halarar kun ba masu. Eh, Allah shi kyauta. To Abu Musa al-Ashari ya nuna dangantaka, ya nuna dattako da malinta irin ta sahabban manzon Allah. Idan Allah ya sa aka waye gari ya kai dan uwa musulmi, wannan magana da waɗanda suka yi ilimi muke kuma sai zama ana da buƙatuwar iliminka. Ba jira za ka yi ka ce sai an zo an nema a wajenka ba, kai da kanka za ka ga neman ɗalibai kana karantar da su abubuwan da yake su ba su sani ba, kana ƙara masa ilimi. Abin da Musa yake nan, yana ƙasar Basara, sai ga akwai wasu wani direction da yake so nuna ɗalibai, yana so ɗansa akan wata manufa.
Ta cewa su dage su yi abin da ya kamata, su koyi karatu kuma su karanta kuma su yi aiki da ilimin suka karanta. To amma yana ba zai jira ci shi sai aika, tun da yanzu ya san sunan shi ya riga ya fita. In ya ce yana neman ɗalibai, ce Abu Musa al-Ashari na neman ku taru, za su taru. Ina fatan fahimta. Da haka yi aka ce a je a kira mai ɗaliban ilimi a garin Basara. Kaku a lokacin mutum ba wani gari ne babba ba. Shine sai aka taro mutum 300 ɗalibai mahaddata Alƙur'ani, masana fiqihu. Dan a dan an ce ƙurra'u, bayan ƙurra'u ku na yanzu ba ne fa. Ƙurra'un yanzu mutum ya ce ya haddace Ƙur'ani ne, amma ba zai iya fasara ko da sura 10 ba. Ina fatan fahimta. Ko arba'un hadis bai iya ba, amma idan ka je yana tilawa sai ya firgita da malamin zauren anguwarku. Haka ne ko ba haka ba? Ya iya fitar da harfa yadda ya kamata, ya iya sauti mai zaƙi, amma ba abin da ya sani. To a da in suka ce ƙurra'u, ba wa nufin masu karatu zalla ba ne kawai. Ko mun ci wani abin ko? Da haka wannan makaranta in suka taru a gaban Abu Musa, ya kira su, ya invite ɗinsu. Da haka muke cewa duk wanda Allah ya sa yana don rabo, sai ka dira wani gari, ka san mutanen garin suna da buƙatu abu na kake da shi na ilimi. Kar ka jira ka ce wai kai irin malanta gargajiya. Ka san malanta yan ɗariƙa ne, sai a ce wa an zauna ai mutane ba zo sun tambaya ba. Masallacin ku ɗaya da shi ba zai kanta da ku ko da tahiya ba. Kullum sai dai zo an gama magana ka kaɗa kai, wai an yi kuskure, kuma ba zai tashi gyara kuskuren ba. Duk yan ɗariƙa ke wani abubuwa ɗin. In ka ga an yi sallah ta ce bismillah alhamdulillah, jama'a da Allah kwaɗan saurara, akwai ta yan nasiha za mu gabatar a masallacin mu ne. Haka ne ko ba haka ba? Suna su fa shiru, zai ce falaki da nasu kafa 17 bakwai, lalaɗe fa kafa 30. In an gama shi kenan sai a ce fatiha, ko sai tashi. Da haka za gansu ɗibgaggu gaba ɗaya mala. Allah za gansu ɗibgaggu ga sanan. Ina fatan fahimta. To a cikinmu ne ake tayi. Da haka ya kai ɗan uwa, kana tafiya sai ka sauka, kana tafiya kai zaka je zaka yi kaya Lagos ko, sai motar ku tsaya a Makwa, aka tashi a masallaci ka ce alhamdulillah jama'a mutan Makwa, za mu wuce ne, amma ga wani saƙo na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce idan aka tashi za ka yi sallah ka tabbatar da ka kyautata alwala. Alwala kuma abu ne mai sauƙi, nan da nan a minti 5 ka koya masa abu kai gaba. Ina fatan fahimta. Kun kai Ilori can ma ka sauka sai ka fara kai har a mota an ka samu dama a mota. Mu mun ga haka alhamdulillah, muna mota za ka ɗauko zance tattauna gaba a cikin mota, ka shiryar da mutane a cikin mota, a mota kana tafiya. Wannan aikin da sabai suka kenan. Amma ku sai cin albarkaci kawai makaranta ba abin nan. Da haka dinda gajiya ku yan uwa musulmi, ku ustazan da kuke kallon kanku, ku daina raina kanku. Din da ka je ka samu dama dan sako, kar dai ka faɗi abin da baka sani ba, kar kuma ka faɗi abin da kake ganin level ɗin fahimtar mutane bai kai wajen ba. Da ku akwai karatun da kowa level ɗin shi ya kai, akwai karatun kuma da a sai a irin wannan majalisin. Ina fatan fahimci wannan abin. Nan kan komai za mu faɗa. Kuma ci abin ko? Amma akwai wajen da ka je ka faɗa gaba ɗaya sai a maka dukan tsaya wallahi. Ina fatan fahimta. To za ka amfani da tunanka sai ka karantar da mutane. Kai babban malami ne ka hadira Nijar, sai ka ce a taro maka ɗaliban ilimi. Me za ka yi? Za ka koya musu wasiɗiya. Ba wa ba su iya ba, a tattauna wasu masail cikin wasiɗiya ɗin. Wannan ayoyi da Ibn Taymiyya ka ko wannan ka'idoji ya fara ka a cikin farko littafi da ka'idojin da wannan ahadisu sifat da ayatu sifat al-khabariyya, wane ne wane ne ashradin sa, duk kaɗan a tattauna sai ga an ƙaru. Wannan nan da wata matsala ka wanye mai. Wallahi irin wa'annan katukan da ake, Allah kaɗai san maganin matsalolin suke mutane. Respond da muke sama na ce maka ai malam na fi shekara kaza ina fama da matsala kaza ta mai ƙwaƙwalwa, amma magana kaza da aka faɗa sai shikenan Allah ya da kaina. Ina fatan fahimci wannan abu. So kakkure na duk da je ku taro ɗalibai cewa a zo a haɗu, a zo a yi karatu. Baicin wa'azi za a yi na gaba ɗaya fa, an kira wa'azi na gari gaba ɗaya, maza da mata an taru. Nan kuma ana buƙatar wa'azi har da caji misali, ko ba haka ba? To ka ce to ina ɗaliban ilimi a garin nan kuma. To dama sunan kayi branding ya riga ya tashi, an san ka sosai.
To shikenan, suka ce a taru, ku zo a samu ku Baiƙuniya, ku zo a yi maraji'ar arba'una hadisi. Labar ɗin sai wuce wani ya ce to ku zo a samu ku Tadmuriya ko kuma a samu ku Hamawiya. Haka dai a tattauna ilimi, a karantar da mutane, sai ka ƙara gaba. Duk haka magabata suke. Da ake cewa Imamu Siwi ɗaya ya waje kaza, Imamu wani ya shiga gari kaza, ya shiga gari kaza, duk abin suke kenan. Imamu Bukhari ya shiga Bagadaza ya karantar, Naisabur ya karantar, ya je Misra, ya je Hijaz. Da ya je sai mutane ɗalibai a taru, sai masu karatun bai wuce watakila wata 3 ba, sai kuma ya ƙara gaba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Ku ji abin da yaban da Malam Abu Musa zai masu. Sai yake cewa, sai malam ce qad qara'ul qur'ana, duka sun karanta alqur'ani, sun haddace alqur'ani, sun fahimce shi. Faqala, sai Abu Musa ya ce da su farko, antum khiyaru ahlil basara, antum khiyaru ahlil basara, ku ɗin nan ku ne mafifitan mutanen da ke garin Basara. Suwa kenan? Eh, wannan ɗaliban ilimi, wannan ƙura'u ɗin. Da haka mun sha faɗa, daga lokacin da Allah ya sa ka zama ɗalibin ilimi, Allah ya azurta ka da alƙur'ani, ya azurta ka da sunna, ya azurta ka da fiƙihu, ya azurta ka da abun, ya baka alkhairi. Ka daina jin naƙasu da wulaƙanta kai a gaban wanda bai samu irin wannan falar da Allah ya maka ba. Da yawan ku ustazai ko kuna fama da emotional problem. Me kuke yan psychology suke ce da shi ne malam ma? Emotional disturbance ne ko akwai ne yare da malaman disturbance ko? Eh, yawwa, akwai wani abu da ke damun ku, kuna jin ashu'ur bin naqas, kuna jin wato kaman ku koma baya ne. A wani lokaci? A lokacin da aka zo ana ga wana da digiri kaza, yana da digiri a kaza, wana kaza, sai kuna jin kamar ku kun ci baya. Akwai masu jin wannan abun. Na ta gaya muku a wannan wajen. Akwai alaramman da za a faɗe shi don kun san shi, yana cewa wai shi wallahi da wannan haddal ƙur'ani da yi, da ma digiri yayi da ya fi mashi. Wannan ya fito ya faɗa ne fa, ya fito ya faɗa ne. Akwai iyayen da suke kallon haka, akwai mutane suke kallon haka. Akwai yanzu da yaro zai zo na zauna yana hadda Qur'ani, sai ce kai ba ka je ka shiga makaranta ba ne? Sai ce ai ga karatu ne. Sai ce ah, kai ba gane ba ne, ka san duniya ta canza fa, kana buƙatar ka tashi da fufuke guda biyu. Ina fatan fahimta. Shi Qur'ani kuma ya fi ƙarfin fuke guda biyu. In ana fufuke 100, shine fuke 100 ɗin. Amma haka za a dame shi. Don haka sai ga ɗalibai suna wannan jin naƙasu game da abin da suke. Wallahi kuskure ne. Bai kamata wanda Allah ba Ƙur'ani ba, ya ba ilimin sunna, ya ba shi fiqihu, ya ba shi wannan, ya ba shi iya bautar Allah ala basiratin, alwalar shi ala basiratin, sallar shi ala basiratin, azumin shi ala basiratin, kasuwancin shi ala basiratin, aure ala basiratin, duk abin zai ala basiratin, a bisa ilimi da hasken shari'a, wai ya koma yana jin naƙasu dan wai shi bai wai karatun da wancan yi ba, saboda wancan ya samu aiki, yanzu ya samu mota yana hawa, ya samu jar mata ya aura, kai kuma kana da keke kuma kana wa ƙasa. Wallahi tallahi bai kama ƙafarka ba. Ku daina jin naƙasu. Ina fatan fahimta. Ku ringa ji wani ba shine Abu Musa ke cewa antum khiyar ahlil basara, ku ne mafiya alkhairi mutanen wannan garin. A lokacin akwai sarakuna masu mulki, 'yan siyasa a garin Basara, domin akwai gwamnan Basara, akwai kansilan Basara, akwai house representative, akwai sanatoci a ciki, duk suna nan a Basara. Akwai 'yan kasuwa masu kuɗi, akwai 'yan attajirai. Amma Musa sai ce antum khiyar ahli basara, ku ne mafiya alkhairi mutanen garin Basara. Ina fatan fahimta. Wannan kuma yasduqu abin nan yusaddiqu qawlu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Da kun fahimci wannan abun ko? Da haka ya ku matasa, ku tashi ku yi karatun addini, ba na ƙasa ba ne, ba ci baya ba ne. Ku koyi sana'a, ina fatan fahimta. Ku koyi sana'a, ku samu abin da ku dan dogara kanku, sai kaga Allah ya sa muku albarka.
Dan kaɗan ɗin da ka taɓa sai ga Allah ya sa albarka, sai wancan duk ya gama. Ka san da ku sha bamban? Duk sai an gama kun fara tsufa. Wancan da ake ta kallo ɗin sai ya yi ritaya. Yayin shekarar shi 35 yana aiki. In ya haɗa da shekarun shi 25 da ya gama digiri, in kaɗa ya kama nawa kenan? 60, ko ba haka ba? To shi kenan an sallame shi wajen aiki kuma. Da sa sa da ake ci wajen aiki an daina sai mai sa, ba wanda zai ce mai sa yanzu. Ina fatan fahimta. Ran na ga wani mutum, babban mutum a masallaci muna sallah, sai na tuna lokacin da ake biyo shi da motoci, kaga gidan shi ana ta bai. Na ga ya wake a ƙasa, ba wanda ya damu da shi yanzu kuma. Ba wata alfarma da yake da ita kuma zai wani yanzu. To a lokacin za ga bambance lokacin kai mutane suna nan sun yayyebe ka, suna ta alfahari da kai. A lokacin shi kuma sai dai zo yana na ce ai dama ai tare muka yi makaranta tare, ai mun gaba ɗaya, ko kuma ya koma sai jarida ya ta tsaki. Yana cewa turanci bai ba, construction ba daidai ba, ba vocabs, ko diya ta soke-soke na iyakanta kenan, ko kuma ta faɗa da mata da yara a gida. A lokacin kai kuma kullum sai duk kwana 2, duk kwana 3, sati ɗaya tare sai ka sauke Qur'ani, kullum ana neman ilimi a wajenka. Kar ku daina wani abin. Ina fatan fahimta. A nan cikin garin aka yi wannan abin wata ran. Wani ɗalibi ne tare sun yi sakandare tare da wani, shi wancan sai ya karkace ya ci gaba da karatun addini har ya zama malami, ya zama limamin juma'a. Shi kuma wancan ya ci gaba da aiki, yanzu ya girma ya yi ritaya. Shi kuma wancan yanzu duk anguwa duk ana ta zuwa karatu, ya sallar juma'a, ya karantar da kaza. Wancan ya zo zauna sai ya kalle shi haka, shi yanzu bai da aikin yi. Ina fatan fahimta. In ya gama kallon shi kawai shi ke watan sai ya fashe da kuka, ce lafiya? Ce to tare muka yi kaza da wani, gashi nan shi yanzu yake gane aiki yayi mai wani kuma bai da aikin yanzu gaba ɗaya. Allah samu dace. Sannan baicin wannan mataki, to muna ƙarfafa kuma cewa shine wannan ba zai hana ku nemi matakan samun izza a rayuwar duniya ɗin nan ba, na neman karatu, neman sana'a. Ita ma bokon ta samu dama ba za ta hana ka addini ba ka yi. Ku ji, idan har ba za ta hana ka karatun addini din ba, to ka je ka yi ta. In kuwa za ta hana ka karatun addini, wallahi ka jifa da shege boko din. In dai za ta hana ka addini kuma baka sai karatun addini, to ka jifa da ita, ka je ka karatun addinin ka. Allah samu dace. In dan boko na nan sai ta fushi, to kaga malam an danne mun shi na to akwai dannewa irin a karasa addini malam. Dan wasu ba su da fahimta duk abin da ake magana nan ko sai ga kamar an tsangwami boko ne. Kun gane? Shi wannan na gaba ɗaya bai fahimta cewa shi sai ga kamar ba a san boko ɗin ne, ana cewa kamar mai ana cewa haram ne boko ɗin. Abu ne kuke yi wanda yake inqilabul mawazin, shine a ma'auni baka haɗa boko da karatun addini. Abu hauni baka haɗa boko da karatun addini. Har su mala alwa suka karanta suka kai ƙwalƙoluwa, ba ma irin ka digirin ka da bai tsina na komai ba. Wanda suka yi karatun irin su malamai suka tsina ta tsiya a duniya, a duniya aka san su a boko din. Suna cewa idan har boko za ta ci karo ta rusa addini, a rusa ta. Ina tuno abu da ya faru ana makarantar mu ta Darul Hadis. Ana cikin karatu nan sai malai buɗe irin refresher course ɗin nan da ake, lessons ɗin nan da ake yi, lesson haka na boko, physics, chemistry, biology da ake subject guda biyar ɗin nan haka. A nan makaranta aka buɗe aka fara. Sai ya ga ɗaliban na Darul Hadis gaba sun yoɗe sun tafi wajen boko ɗin. Ina fatan fahimta. Gaba ɗaya ce to ya soke ta inda za ta soke karatun addini ɗin. Ina fatan fahimta. So ba haka ba, abin da ke nufi ba shine duk sanda ka ɗauki wani abu mai daraja ta ƙwalƙoluwa, sai ka ɗauko wani abu da bai kai kana so ka ɗaura shi akan, za ka bayyana da aibin wancan ne ko da bai da aibi ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan kana da mota ka Mercedes mai kyau, irin wannan C class ake cewa ko mecece, kana ɗan hawanta kana barazana a unguwarku, ko ba haka ba? Ce wani ai yana da mota, da Allah a roƙi wani ko zai kai mu a motar shi waje kaza, kana ta alfar ana. Amma radda wani zo da irin farado katuwan na mai abu ne, sai aka ce ai mota ka tafi waccan. Yanzu a fara kallon anya kuwa ai taka dama danja ta fashe waje kaza babu kaza, amma da ba a gani ba, ko haka ba? Yanzu za ta bayyana da aibun ta ko? To san da kake za ka ɗauka wani abu wanda bai kai daraja ka ɗora shi akan wani abu ba, za ka bayyana da aibin wannan, ko da a asali wannan ya gamsar, amma la sai ka bayyana da aibin wannan abu. Ka Kana dan gidanka fuloti guda ɗaya, a ce ka Alhaji wani yayi gida mai kyau, ko ba haka ba? Sai ka zo sai ka samu mai fuloti ya haɗa fuloti kaman guda biyar, ya gina labta, ka ce to ai wannan karam wannan gidan naka yafi wancan. Dan Allah zagin ka kai ko banka aka yi? Ba ana so ai ba fitar da aibin naka ba ne? To shine lokacin da muke bayanin karatun addini sai kuna so ku kawo boko. To shine in ana bayanin sai ka ɗauka cewa kamar an ce boko ma babu kyau ne, haramun ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah shi zatar da mu. To malin sai ke cewa, Abu Musa ke cewa antum khiyaru ahlil basara, ku din ne kun ne mafifita mafi alkhairin mutanen garin Basara, wa qurra'uhum, ku ne makarantansu, ku ne malamansu. Fatluhu, dan haka kwanta alqur'ani, ka ku yi wasa wasa ci. Wala yadulanna alaikumul amad, kada zamani ya muku tsawo, ma'ana ku salamce, ku salance, ku daina shirye da mutane, ku daina karantarwa din. Fataqsu qulubukum, in kuka haka sai zukatan ku su bushe. Madadin da sun yi laushi sakamakon alqur'ani, su kuma sai su kuma su bushe. Kama ƙasar qulubul ladina qulubu, kama ƙasar quluban kana qablakum, kamar yadda zukatan waɗanda suka zo kafin ku suka bushe. Kamar da Allah ke cewa alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa la yakunu kal ladina wala yakunu kal qasar qulubuhum, haka ne? Alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wala yakunu kal ladhi yawwa fatala alaihimul amadu faqasar qulubuhum wa kathir minhum fasiquna. Shine Allah ya tsoratar da mu cewa ashe lokaci bai ba da zakatan masu imani za su samu khushu'i da natsuwa da abin da Allah ya sauka da Alƙur'ani, su fahimta su yi aiki da shi tukuru. Kada fa ku zama kamar da suka zo Ahlul kitabi, sai aka samu lokaci tazara tsakanin Qur'ani din, tsakanin littafa ka saukar, sai zukatan suka bushe, da haka suka zama fiyon, suka zama mene? Fasikai. Da haka Musa ke tsoratar da makaranta din, to kada ku yi wasa da karatun da kuke na Qur'ani, sai zukatan ku bushe kamar da zukatan Banu Isra'il suka bushe, sai ku zama fasikai kamar da su ma suka zama fasikai kenan. Abu Musa sai ke cewa wa inna kunna, haka ne ko? Naqra'u suratan kunna nushabbihuha bi-tuli fi tuli wa shidda bi bara'a. Mun kasance muna karanta wata sura, mun kasance Musa bai muna kamanta ta a wajen tsawonta, wa shidda da zafi da take ɗauke da shi. Kun fahimta? Bi bara'a da sotul bara'a. Sotul bara'a tana da tsawo kamar da aka sani, haka ne ko ba haka ba? Sannan saƙoninta suna da nauyi sosai. Kun fahimta? Yawwa. To ya ce kamar yadda mun kasance muna kanta wannan sura din a tsawo da zafi da ke cikinta, fa unsituwa, sai ce amma sai aka mantar da ni wannan sura din gaba ɗaya. Gaira anni qad hafiztu minha, sai dai duk da haka ni ɗin nan na haddace daga cikin wannan sura din da aka mantar da ni gaba ɗaya, shine laukan libin adama wadiyan min malin. Da wannan aya ce a cikin sura din cewa da ɗan adam yana da wadi guda biyu na dukiya, labta ga wadiyan salisan, da siya na wani wadi din, wani tafki na uku din. Wala yamla'u jawfa bin adama illa turab, ba fa abin da ya cika dan cikin dan adam in ba turbaya ba. Yace wa kunna naqra'u suratan, hawa yau mun kasance muna kanta wata sura, kunna nushabbihuha bi ihdal musabbihat, mun kasance muna kamanta ta da ɗaya da cikin almusabbihat. Menene almusabbihat? Surorin da suka fara da sabbaha yusabbihu ko? Sabbaha guda nawa ce? Sabbaha guda nawa ce? Kaji ba? Guda uku sabbaha? A sabbaha wadda fara sabbaha guda nawa ce?
Da wace da wace? Sabbaha yusabbihu guda nawa? Guda biyu ko? Sun hada guda zan guda biyar kenan? Haka ne? Kaga dai farko ita ce suratul Hadid, suratul Hadid ko? Sannan sai suratul Hashri, sannan sai wace kuma? Suratul Juma'a ko? Suratul Safi, yau sai suratul Safi, sai suratul Juma'a, sai kuma Suratut Taghabun ko? Sai Sabbi ta Sabbi ko? To suratul Ala, wa'annan su da musabbihar guda shida da ake cewa. Yace to mun kasance muna kamanta wannan sura ɗaya daga cikin wa'annan surori musabbihar wajen tsawon su, kalli tsawon su in ba dai Hadidi ba kusan kan suke haka, amma Hadid ita ke da ɗan tsawo a cikin su gaba ɗaya. Yace fa unsituwa, wannan sura ɗin ita ma sai aka mantar da ni ita, gaira anni hafizu minha, sai dai duk da haka na haddace daga ci ita ma wannan sura ɗin cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alu, ya ku masu imani me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Me ma'ana wannan kenan? Za ka zo kai baka aikin alkhairi sai ka zo kana kuri da aikin alkhairi ɗin, kana dangantawa kanka. Akwai masu wannan ɗabi'a ɗin, abin da ba su suka yi ba su zo suna tabajjuji, ko dai direct ko indirect, suna nuna su suka yi, ba sa jingina falala ga masu falalar. Wani abin kirki sai ga ya tunda ya fi wancan wayo sai ma zai ɗare yawan shi wannan abin. Lima taquluna ma la taf'aluna, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa, abin da ba ku kuka yi ba amma ku ringa faɗa kuna danganta. Sai ce fa tuktab, in ba ku faɗa za a rubuta shahadatan a matsayin shaida kai wa kanka wannan lam abin, fi anaqikum, a wuyanku za a fito ta alƙiyama cewa wane yayi da awar kaza amma ba shi yayi ba, yayi da awar yana kaza amma ba shi yake yi ba. Su salaf ma mu da muka abin da muka gada a wajen su shine ɓoye ayyukan suke yi. Salaf ba a wurin gada shine suna da ɓoye ayyukansu, ba sa son a san suna ayyuka din. Amma yanzu za ga mutum ya yi exaggerating, ya yi kaza, ya yi kaza, har ma in ba faɗa ba yana jin haushi cewa shi ba amma yana kaza amma yanzu ba a san ma yana yin kaza ba. Allah ya kiyaye. To za a rubuta, za a fito da ita a wuyan mutum ranar kiyama. Fa tus'aluna an yawmal qiyama, za a tambaye ka game da wannan kalma da ka faɗa ranar alkiyama. Jama'a kun fahimci wannan hadisin ko? To wannan hadisi a gaɓoɓin shi musamman na ƙarshe-ƙarshen nan, in za ku tuna ruwayar Anas da makanta a baya, shi ma ya ce bai sani ba wannan tana cikin Ƙur'ani ko ba cikin Ƙur'ani. Haka na ruwa Ibn Abbas da makaranta ma ta faɗa haka, sai dai wannan ruwa ta Abu Musa ƙarara ta fito ta bayyana cewa asalin waɗannan ayoyi suna cikin Ƙur'ani. Waccan farko lauka libina adama wadiyan labtaga an yakuna da wadiyan akhar, zuwa wannan aya ce a wata sura mai kama da Bara'a, ina fatan fahimta. Amma Ibn Abbas da Anas sai suka nuna kaman ko sun manta, suna doubting akai, ina fatan fahimci wannan abun. Amma wannan ƙarya nuna cewa wasu surori ne, wasu ayi a cikin surori, amma an mantar da su. Kun fahimci karatun kenan? Wannan ya tabbatar da da ayoyi ne, amma yanzu fa ba ayoyi ba ne kenan. To wannan ko zai haifar da shakka cikin Qur'ani, cewa suna da shakkan wani ba cikin Qur'ani ko bai cikin Qur'ani? A'a, babu shakka akai, domin Qur'ani da kake kallon sa akwai abubuwa guda biyu da Allah ya faɗa dama. Na manan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ko cewa ma nansakh min ayatin, ba wata aya da za mu share, aw nunsiha, ko kuma mu sa ka manta da ita gaba ɗaya, ai format ɗinka da kwalwarka gaba ɗaya, na'ti bi khairi minha, sai mun zo da wadda tafi wannan sura zama alkhairi. Duk ayar da aka share ko sura, to Allah zai kawo wadda ta fi ta zama alkhairi, maslaha ga mutane, aw mithliha, ko kuma Allah ya kawo irin ta a wajen alkhairi din.
Kuma alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ba ka da sanin cewa Allah mai iko ne akan komai? Da wannan ya tabbata cikin Qur'ani kenan. Akwai wanda ke ce an-naskhu, akwai an-nasikh, akwai al-mansukh. Ina fatan fahimta. Akwai nasikh, ita ce ayar da ta share hukuncin ta baya. Akwai al-mansukh, wadda aka share din. Inda nasku da mansukh ke shiga, duk malamai sun yi bayani, suna shiga ne galiban cikin mene? Al-ahkam. Galiban suna cikin mene? Al-ahkam. Amma ba shiga cikin al-akhbar galiban, labarin annabawa da sauransu. To shi ne malamai suka kasa annasku din cewa akwai naskul hukumi ma'a baqa'i madha at-tilawa. Ana iya shafe hukunci amma karatun na nan. An shafe mene? Hukuncin kaza, amma mene? Karatu na nan. Kamar matar da mijinta ya mutu, da menene? Shekara ɗaya. Walladhina tawaffawna, ban ji ba. Wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajin mata ila al-hawl ghayr ikhraji ko? Yawwa, da asali idan mace ta mu za ta zauna shekara ɗaya ne, amma yanzu ga ayar tana nan, amma Allah sa mata cewa mene? Wata 4 da kwana 10. Kaga an shafa hukuncin, amma mene? Karatun na nan a cikin Qur'ani. Kuma wata shafi din tana ina? Tana cikin Qur'anin kuma. To kaga akwai naskul hukumi ma ba kai maza tilawa, akwai naskul tilawa kuma wal hukumi ma'an. Ana iya shafa hukunci a shafa mene? A shafa karatun gaba ɗaya. Ana iya shafa mene kuma? Karatun, amma hukuncin fa yana nan. To kamar wannan sura da mal Abu Musa, karatun an share shi, ba wannan surar za a kun Qur'ani, amma hukuncin da hikimomin suna nan a ciki, cewa kwaɗayin tara duniya da dawama a duniya ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Kai da'awar wani aiki ba kai kai ba, wannan ba daidai ba ne. Kuma ci abin an share karatun, amma hukuncin fa kai zai nan a inda yake. Ya kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. A to malai na mu lokaci ya ƙure tun da ko jawo kun fahimci abun ko? Wani abu za mu tattauna, za mu bashi sai goben Allah kai mu, game da itiradat na makiya addinin musulunci game da mas'ala an-nasakhu, an-nasikh da mansukh, waɗanda suke ganin cewa wannan ai ba zai yiwu a cikin magana Allah a samu an-nasikh da mansukh ba, amma ba su kalli abin da ya kamata ba ne. Domin mene? Kamar da Allah faɗa, na'ti bi khairin min hani aw mithliha. Rahama ce ta Allah yasa ake samu da mene? Annas kuɗin, ba wai wani abu ba. Allah samu dace. Za mu ja burki a nan, sai Allah kan gobe sai mu tafi kan wannan hadisi. A wannan muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, kura kura mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.